Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar tafiya kashi na biyu. Ifice-ifice ne kawai ke tashi a cikin motar. Jafar da Biba kuwa addu'a ce a bakin suna ta maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan kuma addu'a in dai ka dogara da Allah ka riƙa yinta a lokacin da kake cikin bala'i, Allah zai fidda kai da izininsa. Tunatarwa ce wannan. Mun shiga uku direba, me ya faru? Direba ko motsi bai yi ba, rai yayi halinsa. Suna ganin haka kuwa suka ƙara ruɗewa. Duka mutanen mota fitowa suka yi, ganin hanya ta tsage gida biyu ya ƙara tada hankalinsu, suka yi cikin dajin da mugun gudun tsiya. Gudu suke ko waiwaye ba sa yi, iyakar ƙarfinsu kuma suna ƙara kutsawa cikin dajin. Daji ne wanda ko daga yanayin bishiyoyin kaɗai ma sun isa su sa mutum sumewa. Wani irin shu'umin daji ne wanda bishiyoyin cikin shi kansu sun far siffar dodanni ne gare su. Ga wata irin duhuwa da ke gare shi, duwatsu ne manya-manya a cikin dajin, ga wani irin iska wanda shi kaɗai ne ya isa ya tabbatar maka da kuna cikin tashin hankali, masifa kuma da bala'i. Iska ne ke kaɗawa kamar ana cikin makabarta, wani shu ga iska ya game da kukan wasu irin tsuntsaye yana ba da sauti mai firgitarwa. Gudu suke yi kamar ransu zai fita, abinda ba su sani ba duk gudun da suke hanyar su suna farkon dajin. Hanyar farkon dajin suke dawowa. Wayyo zani mutu, ku tsaya mu huta. Wayyo ni kishirwa, ku taimaka mani. Basma ke maganar numfashinta na fita da ƙyar. Abokin zaman kujerar nata a mota a fusace fara magana. Ke amma baki da hankali, kina nufin mu tsaya mu sanya rayuwarmu a halaka? To in ba za ki zo mu da fita dajin nan ba, wallahi nan za mu barki mu yi gaba abinmu. Kafin ya ida rufe baki dajin ya gauraye da wata irin mahaukaciyar dariya. Kun yi kuskuren shigowa dajin kai ka zo. Ku masu taurin kai ko dukkan ku babu wanda zai fita da rayuwar shi. Za mu riƙa yi maku ɗauki ɗaya-ɗaya har sai mun ƙarar da ku. Ha ha ha. Wata mahaukaciyar guguwa ce ta yo kansu. Gudu suka ci gaba da yi suna kuma waiwayen iskar da ke biyo su. Tim ɗaya daga cikinsu ne ya faɗi, tsayawa kuma suka yi domin taimakon nashi. Jafar ya tsaya suna ƙoƙarin isowa gare shi ne, suna dab da isowa gare shi iskar nan ta sure shi ta sama da shi. Firgicewa suka ƙara yi, masu koke-koke da iface-iface suna yi. Sauƙin su ɗaya duk gudun da suke ba su rabuwa, suna nan tare da juna. Gudu suke har duhun magariba ya fara. Wani wuri suka tsinci kansu mai yalwar bishiyoyi manya-manya, ga su kuma dogaye abin tsoro. Assalamu alaikum, ya kamata fa mu san abin yi jama'a. Kamata ya mu san inda muke kutsa kanmu. Karfa gurin gudun ceton rayuwa mu kai kanmu ga halaka. Maganar ka haka take, kamata ya mu bar gudun nan mu samar wa kanmu mafita, ga duhu ya fara. Biba ta faɗa tana mai ƙara dubar mutane. Wani saurayi mai zubin 'yan daba daga cikin fasinjojin mota ya fara magana. Yanzu kamata ya mu samu inda za mu kwana, shine kawai mafita. In safiya ta yi kuma sai mu nemi hanyar fita daga dajin nan. Wallahi baka isa ba, mu babu inda za mu kwana cikin wannan ƙazamin dajin. In kai ƙazami ne to ni dubar ni da kyau, ban yi kalar da za ni haɗa wurin kwanciya da ku ba. Salma ta faɗa tana aika masa da kallon wulaƙanci. Ni kam da ke nazo, ni kam da ke da nazo nan sai da na sheƙe da dariya. Dole ne. Kuturin can kai yasa. Yau Garba ki sani, Garba kisa ne mace ke faɗa magana. Yarima kin ci, yarinya kin ci arziki, a wani hali muke da hukuncin kisa ne zai hau kanki. Amma yanzu sai dai in maki bugun da ko kallon banza ba za ki ƙara yi man ba. Wani wawan tsalle ne ya daka ya isa gabanta, ya fara ɗauke ta da wani irin gauran maruka, tagwayen maruka. Mutanen gurin suka yo kanshi suna rirriƙe shi ana ba shi haƙuri. Ni kamara wallahi sai ka yi nadama, sai ka kwammace baka zo duniya ba. Ko daɗi na bai taɓa mari na ba sai kai matsiyaci talaka da kai. Jafar ya daka mata wata irin tsawa, ke ya isa. Yanzu a wannan halin muke ciki kuma halin da muke ciki ne kuma har kai har kuke wani buƙatar faɗa. Haɗin kai ne ya kamata mu ba wai mu tsaya muna faɗa da juna ba. Daga yanzu ba za mu lamunci wannan faɗace-faɗacen naku ba. Ku zo mu yi gaba mu ga inda kuma ya dace mu yada zango. Sun yi 'yar tafiya mai nisa suka ga wani gida a gabansu.
Gida ne wanda aka gina da katako, da alamu gidan ya daɗe a kulle saboda yanar da ta ma lulluɓe ƙofar gidan gabaki ɗaya. Hayaniya ce nan aka fara ta wanda zai shiga ya duba masu cikin gidan. Rabson guy da aka ce shiga su duba karkace kai ya ce shi in dare yayi bai gani sosai. Cikin abokan tafiyar nasu na mota mutum huɗu da suka rage, Garba Kisa da kuma wani Audu Gwarama, sai wani Nura Shila, su duk abokai ne. Wani aiki na siyasa suka samu. Wani aiki ne suka sa suka samu za su je su tada rikici a biya su. Ok, wani aiki na siyasa ne suka samu za su je su tada rikici a biya su. Sai mace ɗaya kuma Mandiya, ita kuma karuwa ce, labari ta samu an fi samun kuɗi a birnin kai ka zo ɗin, shi ya sanya ta fito yawon duniya za ta je birnin kai ka zo. Jafar, Garba Kisa, Audu Gwarama, sai Nura Shila, su za su shiga gidan su kuma duba masu su duba masu. Ƙofar gidan kulle take gam, da ƙyar suka samu suka buɗe ta. Wata irin ƙura ce take fitowa daga gidan, dole suka ja da baya sai da ƙurar ta gama ficewa sannan Jafar ya yi bismillah suka kutsa kai cikin gidan. Duhu ne sosai gidan, ko tafin hannunka baka gani. Sai lokacin Jafar ya tuna da wayar shi, fiddo ta yi, amma abun mamaki kwata-kwata babu network wurin, ko alamun shi ma babu. Torchlight ya kunna, tuni haske ya gauraye gurin. Wani irin gida ne mai wani irin fasali, inda suke tsaye kuma wani tsan tangwame man falo ne mai ɗauke da gadaje uku, gefe ɗaya kuma kujeru ne a duk da katakai aka yi su, sai kuma wasu ɗakuna biyu da ke kulle. In ka matsa bayan kujerun wurin dafa abinci ne, shi ma da katakai aka ƙera gurin. Amma duk yana ta lulluɓe kayan gidan da kuma ƙura. Idanunsu ne suka hasko masu wani hoto, amma ƙura ta lulluɓe shi. Matsawa suka yi a hankali, Jafar ɗin ya yi bismillah tare da goge ƙurar. Hoton Turawa ne ya bayyana, mata da miji da kuma ɗiyarsu. Sun yi dariya aka ɗauki hotonsu, sun yi kuma matuƙar kyau. Kansu kullewa yayi, suna makawunan su tambayar me ya kawo kuma Turawa a cikin dajin nan har suka gida. Lallai al'amarin nan akwai ban tsoro. Ƙofofin ɗakin suka buɗe da tagogin da ke haske ya bayyana, duk da kuma lokacin duhun magariba ya fara. Sun duba ko ina amma kuma ba su ga wani abu na cutarwa ba. Ɗakunan nan biyu ne kaɗai ba su buɗe ba. Fitowa suka yi suka umarci abokan tafiyar tasu da su shigo daga ciki. Bayan shigar tasu ne kowa ya nemi wuri kuma ya zauna yana jimamin halin da suke ciki. Jafar ne ya gyaran murya ya fara magana. ‘Yan uwana, ya kamata mu tashi mu gabatar da sallolin da ke kanmu. Na san da wuya mu samu ruwa a halin da muke ciki yanzu, amma abin da ya fi shine mu yi taimama kawai zai fi mana. Basma da Biba, Mandiya tare da kuma suka yi sallah. Ƙiri-ƙiri Salma ta ƙi yin cewar sallar, cewa wai tai ita gobe an samu ruwa ta haɗa ta yi. Garba Kisa da yaran shi kuwa sai dai shirya Allah, domin tabar su kusa tabar su ce kusa da in domin tabar su kusa suka fiddo daga cikin aljihun wandonsu da aka hana suka hura hayakin su. Dare yayi nan ido ya raina fata, kowa ka kalla zaka ga tsantsar tashin hankali a tare da shi. Bayan sun kakkaɓa ƙurar da yana, kowa ya fara neman inda zai kwanta. Mandiya, Basma, Biba da Salma gado ɗaya suka kwanta, inda kuma Salma ta yi ta tsoki wai ita ba za ta haɗa jiki da su ba. Nan Mandiya ta taso mata kamar za su bugi juna, sai da Garba ya ce duk wadda ta ƙara musu hayaniya za su fidda ta daga ɗakin, sai dai ta kwana a waje. Nan Salma ta yi zuciya ta sako ƙasa ta baza ɗan mafi cicin gyalanta ta kwanta sama. Bayan kowa ya kwanta, wasu sun yi addu'o'i, wasu kuma ko oho. Bacci cikin bacci ne Salma ta ji kamar ana lasar mata kafa. A firgice ce ta buɗe idanunta ta sauke su kan wata irin katuwar mage baƙiƙirin da ita, wasu bakinta wasu irin zara-zaran haƙora, jini na ɗiga daga bakin nata, ga wasu irin idanu manya-manya masu ban tsoro. Wata mahaukaciyar ƙara ta kwala da ta yi sanadiyar farkawar kowa daga barcin da ya ɗauke shi. Ganin irin halittar magen ba matan kaɗai ba, har ma mazan sai da hantar cikinsu ta kaɗa. Garba Kisa ne ya ƙarfin halin shaƙe wuyan magen. "Ku yi sauri ku buɗe mani ɗakin nan." Jafar ne ya yi saurin buɗe ɗakin. Garba ya fita da gudu, magen na hannun shi a shaƙe. Sai dai kash, da ya san abin da zai iske a wajen ba zai yi gigin fita ba.
Kan magen ya riga ya buga a ƙasa, amma kuma ko ke zaba ba, sai ma hannun shi da ya ji kamar an daka mashi kaifaffar wuƙa. Ihu ya kwala ya rugar da magen yana duba hannun nasa, ya ga ashe cizo ne ta sakar mashi a hannu. Take jini ya hau zuba ba kuma ƙaƙƙautawa. Nufar hanyar gidan yayi zai shige, juyawar da zai yi ne ya ga abin da ya kusa sanadiyar tsayawar numfashin shi. Magen nan ce ta rikide ta koma wani basamudan aljani, jikin shi duk jini. Bakin shi kuma wasu haƙora ne zako-zako irin na zambiya. Juyawa Garba kisaye da nufin komawa gidan horo ɗin yayo kan shi, yana kuma ƙoƙarin cizon Garba. A tsorace Garba ya nufi ɗakin zai shige yana kuma ihun su taimaka mashi. Ganin halin da suke ciki ne ya sanya su buɗe ɗakin. Yana gab da shigewa ɗakin aljanin na kamo ƙafar shi. Mutanen ɗakin hannuwan Garba suka kama domin ceton rayuwar shi. Da ƙyar suka jawo Garba ɗakin suka mai da ƙyauren suka rufe. Nura ne ya lura Garba ba alamun numfashi a tare da shi. Kai ogafa ya bar numfashi, ku duba kafar shi, ga wani cizon nan ya ƙara samu. Rigar jikin shi suka keta masa suka kuma ɗaure mashi ciwon, suna yi mashi firfita. Yau ne Rabi'u na shiga uku, na lalace. Wayyo kakata, ƙila shi kenan mutuwa ke kira na. Ita ta rabo ni, mutuwa ce ta rabo ni daga gida. Kowa ka kalla a ɗakin hankalin shi a tashe yake, yana tunanin makomarsa. A hankali Garba ya buɗe idanun shi da suka yi mashi nauyi, ya sauke su ga kafar shi da ya ga an ɗaure mashi ita. Kwance wurin yayi, sai dai abin mamaki cizon ya warke, sai dai wani rauni, sai dai wurin ya rauni ya wani irin baki, wasu kuma jijiyoyi sun fito sun miƙe har wajen cinyar shi. Kamar yadda jini ke gudana haka wannan baƙin abin ke gudana a jikin Garba kisa. Sannu suka shiga yi mashi baccin da basi ba kenan kuma har gari ya waye. Bayan sun yi sallah nan kuma suka shiga tunanin abin da za su sama cikin su. Kowa aka yi ma maganar ya fito su tafi neman abin kuma za su neman abin da za su sama cikin nasu, sai ya noke ya ki fitowa. Daga ƙarshe dai Jafar da Biba su ne suka ce za su fita su nemo. Tunda suka fita tafiya ba su samu komai ba, ko bishiyoyin da za su cira ma 'ya'yan su ci ma ba su samu ba. Ƙorama suka iske ruwa na gudana kuma tsayawa suka yi suka sha ruwan suka kuma ɗibar ma sauran wanda za su sha. Sun yi tafiya kaɗan suka fara hango wata bishiyar gwaba a gabansu. Tsayawa suka yi. Kin ga dai tun ɗazu ba mu samu komai ba, duk yawo da muka sha kuma. Yanzu ni za na hau in tsinko ke ki rinƙa ɗaukewa. Haka kuwa aka yi, sun ɗibi mai yawa suka nufi hanyar komawa gurin abokan nasu. Kowa ya yi murna da samun abin da za su sa ga bakin nasu, banda kuma Salma da ta ce ita ta fi ƙarfin cin gwaba. Babu wanda ya matsa mata ta ci a cikin ta ne in ma bata cin ba. Shawara suka yanke su ƙara kwana nan, in Garba ya sauƙi sai su ci gaba da tafiya. Dare sosai kowa ka gani ya sha jinin jikin shi yana tunanin abin da zai faru. Garba tun da lamarin nan ya faru jikin shi ke rikidewa yana komawa baki, amma bai sanar da kowa ba. Zaune yake ya sadda kan shi ƙasa kamar mai bacci. Lura da abokan tafiyar nashi suka yi kamar kuma Garba ya bar motsi. Audu ne ya yo kan shi da sauri don ganin halin da yake ciki. Ya isowa jikin Garba na ida rikidewa ya koma girin da baki. Dukawa Audun yayi don ganin me ke faruwa da Garba ne. Shakar da Garba din yayi ma Audu gwara ma ya sanya 'yan ɗakin fara iface-iface ganin yadda kamannin Garba din suka canja. Robson Guy tsabar firgici sulalewa ya ƙasa ya some. Garba ya tsunguna da suka yatsun shi ne da suka zama zako-zako, ya daka ma Audu su a wuya, ya wurgar da shi ya buga a bango ɗakin, kuma bangon ɗakin ya faɗo ƙasa babu alamun numfashi a tare da shi. Garba juyawa ya yi kan Salma da ta yi mutuwar tsaye haɗa fitsarin dole, ya wani irin kukan kura wanda sai da ilayarin dajin ya yi wata amsa kuwa da 'ya'yan cikin kowa ma sai da suka kaɗa. Sake kalmar Salma ya yi a karo na kuma biyu ya yi kanta. Tamkar wani yungataccen zaki haka Garba yayo kan Salma gadan-gadan. Tsabar tsoro ko motsi ma ta kasa yi, ta rufe ido tana sauraron mutuwar da za ta nufo ta. Ganin halin da ake ciki ne yasa Jafar yin kabbara, ya ɗauki wani irin katako yayo kan Garba kisa gadan-gadan kuwa.
Sai dai kafin ya iso, Garba ya yi nasarar shaƙo Salma ya fara gama kanta da bango. Tsabar azaba nan take ta some. Yana isowa dab da Garba ɗin ya yi kabbara da ƙarfi ya kwaɗa ma Garba katakon nan a tsakiyar kanshi. Take Garba ya yi wata irin kururuwa ya faɗi ƙasa. Salma gwara mata kan da bango da ta some ba tare da ta san ma me ke faruwa ba. Biba da ke laɓe bayan kujera tana addu'a tana hawaye tana hawaye. Fitowa ta jin abin ya lafa, ganin Garba da ta yi ne kwanci ƙasa, kanshi kuma jini na malala. Na hankalinta ya ƙara tashi. Abin mamaki, jikin Garba lokaci ɗaya ya yi wani irin fari fat, tamkar babu jini a jikin shi ko ɗigo. Kallon kallo Biba da Jafar ɗin suka hau ma juna. Biba, yanzu ba lokacin kuka ba ne, mu samu ma mu fita. Ni fa gani nake yi mu haƙura da dajin nan, mu zauna cikin gidan nan kawai. In Allah ya yi za mu fita, shi zai kawo mana ɗauki da kanshi. Saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana in annoba ta samu gari, to na ciki su zauna a garinsu, na waje kuma kar su shigo garin. Ni ma ina da wannan tunanin, amma yanzu abin da ya kamata mu samu abokan tafiya musu farfaɗo, sannan mu yi gaggawar rabuwa da gawar nan. Kaga fa yanda ta koma, ina tunanin barin ta tare da mu ma kamar wani haɗari ne babba. Magana ce haka take, yanzu kuma bari mu fara shafa musu ruwa su farfaɗo ɗin, sai mu ji ta bakunan su. Gurin Audu Gwara ma suka fara zuwa, sun yi sa'a kuwa suna shafa mashi ruwa a fuska ya ja ajiyar zuciya yana mai shafa wuyan shi da ke mashi tsananin zafi, shi ma daidai inda kuma Garba ɗin ya yakushe shi, wurin ya fara girin da baki. Sannu suka rinka jero mashi yana kuma amsawa. Wurin Salma suka matsa, ita ma tana nan kwance tamkar gawa. Jafar duban Biba yana mata magana a hankali yadda in ba kusa kake da shi ba, ba za ka ji me yake faɗa ba. Biba, Salma kin ga mace ce, bai kamata in taɓa ta ba. Ke ya kamata ki fara duba inda Garba ɗin ya buga mata kai ki kuma yi mata addu'a. Na sa a firgice za ta tashi saboda halin firgicin da ta shiga. Sannan kuma ki shafa mata ruwa a fuskarta. A hankali ta fara buɗe idanunta, sauke su ta kan Biba da ke tsugunna a kanta. Na shiga uku ni Salma, yanzu shikenan ni ma horo zani zama. Wayyo daɗi na, da na bi shawararka da yanzu ina gida zamana, yanzu gashi na kawo kaina ga halaka. A'a Salma, Garba bai cije ki ba, ya dai buga miki kai ne a bango, shi yasa yayi sanadiyar sumaki. Tamkar wata karamar yarinya haka Salma ɗin ta makale jikin Biba tana kuka. Ni ko nace Salma, ina nuna iskanci da wulakancin mutane da kuma nuna masu kyama da kika ɗauko yi. Addu'a zaki ba wai kuka ba Salma, a wannan halin da muke ciki addu'a kaɗai ce magani. Kuka ba zai amfane mu ba da komai, Biba ta faɗa tana kuma ɗora hannayenta a kafaɗar Salma. Audu lura yayi da halin da ogan nasu ke ciki. Ba gudu ya rugo ya runguma Garba yana mai fashiya da wani irin kuka. Oga shikenan ka tafi ka bar mu cikin wannan halin. Oga ji nake yi da ma ni ne na mutu na huta ba kai ba. Haka mu ma za mu ta mutuwa ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Ina nadama yin bakar tafiyar nan. Yanzu na san na yi ban kwana da kakata. Kukan da ya ci ƙarfin shi ne ya sa maganar tashi sarƙewa. Jafar ya iso gurin Garba ya raba shi da gawar yana kuma ba shi haƙuri. Addu'a ce kawai za ta kawo mana dakatawa mana mafita. Lura suka yi da abokan tafiyar tasu babu Mandiya da Nura, Shila da Basma. Sun bincika ko ina amma ba su gansu ba. Ɗakin farko suka yi shawarar buɗewa ko ciki suka ɓuya, sai da suka haɗa ƙarfi wurin buɗe ɗakin. Ɗaki ne mai yalwar faɗi ba laifi, sai dai kuma tsananin duhun ɗakin ya hana kowa ya ga ɗan uwansa. Motsin da suka jiyo ne ya saka su juyowa a razane. Nura, Shila da Basma suka gani ƙarƙashin wani bencin katako sun ɓoye, ganin su ya sanya suke ƙoƙarin fitowa. Bayan fitowar tasu, Biba ɗin ta fara magana, sanin haɗarin da muke ciki yasa daga yanzu kowane bala'i ya samu ɗan uwanmu kada wanda ya ƙara ƙoƙarin guduwa ya rabu da sauran. Kowa ya yi na'am da wannan shawarar. Ɗayan ɗakin suka buɗe, buɗewar shi ta daidai da bugowar zuciyarsu. Kallon kallo suka fara yi ma juna. Wannan ɗakin ya sha bamban da sauran saboda shi wani abin mamaki ma babu duhu a cikin shi. Kayan wasa ne na yara birjik a ciki. Su kansu kayan wasan ma in ka kalle su sau ɗaya ba za ka ƙara ba saboda abin tsoro. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata anan sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.